Hello everyone, welcome back to Arewa Network. A wannan bidiyon na zo muku da wani sabon application ne da muka yi creating. Wannan application ɗin zai taimaka muku wajen ku iya tracking na mutanen ku haka. Misali, idan kana da wani wanda za ka yi tracking ɗin shi, ko kana da wani wanda kake son ka dinga ganin information a wayar shi, so wannan app ɗin zai matuƙar taimaka muku. Wannan shine first version na application ɗin. Muna da version, a lot of version a da za mu yi da muke ɗora application, amma wannan shine first version nashi. So wannan application ɗin da farko zai taimake ka wajen reply. Idan kana da baka iya reply, so app ɗin zai taimaka maka wajen ka dinga reply. Sannan idan mutum ya tura maka wasu message a WhatsApp, ko da ce delete, app ɗin zai ɗauka ya maka saving. Sannan kuma za ka gan shi ko nan da wata nawa ne za ka gan shi. Sannan mun ɗora AI a wajen wannan, wanda wannan AI ɗin shine zai taimaka muku wajen ku dinga replying. Zai iya muku reply a messages a groups, a WhatsApp message. Idan wani ya maka message ko ya missing call, AI ɗin zai iya muku reply. Kamar da kuke gani kuma, ka buɗe app ɗin kamar haka, wannan recent message ɗin da zai receiving ne, zai dinga ɗauka yana yin saving. Sannan za ka iya downloading ɗin shi, za ka iya exporting ɗin information ɗin. Idan kana so za ka iya deleting. Sannan yana da setting, za ka saita AI control ɗin inda kake so ya maka da inda baka so AI ɗin ya dinga shiga ya maka. Wannan kuma log message ne, duk gurin reply log, duk abin da AI ya reply za ka ga notification ɗin shi a nan wajen. Nan kuma wajen history ne, za ka yi review ɗin history. App ɗin yana da feature da yawa. A tare da lokaci bari mu je da main app ɗin. Misali, yanzu kana son kai tracing ɗin, kana da wani wanda kake so, ko kana matarka ko ɗan uwanka haka ko something, kana so ka dinga tracing ɗin duk wani activity da yake a wayar, app ɗin nan zai taimaka maka kaga duk wani abu da yake a wayar, saboda app ɗin zai dinga scoping ɗin duk wani ko application ya shiga yayi mintuna, app ɗin zai gaya maka ya shiga abu kaza. Sannan message aka turo mai, ko ta ina, ko ta SMS ko ta WhatsApp, kowane platform ne, app ɗin nan zai copying, yayi scoping ɗin su, zai tura maka. Wannan shine main app ɗin da zaka installing a wayar mutum. Misali, idan ka tura mutum ya installing ɗin wannan app ɗin, so akwai function da zai so kana yana yin login, so zaka zo kai login ɗin. Idan account ɗin da kai login ɗin account ka wayar, ka ɗora app ɗin a ciki, ka bashi permission ɗin da yake buƙata. Misali, yana da permission da yawa a nan wajen za ku gani, ko ka bashi permission ɗin komai activated, zai scoping ɗin duk wani content na wayar, zai ɗauka ya tura maka shi. Sannan ta admin ɗinka, kai kaɗai kake da access da application ɗin. Gashi ne yanzu komai activating. Bari nuna muku yadda admin ɗin yake. Wannan shine main application ɗin, wannan kuma shine yadda admin ɗin yake. Admin na farko akwai feature na notification, GPS tracking. App ɗin duk inda mutum yake, idan mutum ya ce maka yana waje kaza ko yana guri kaza, app ɗin zai tracing ɗin location ɗin mutum, sannan zai ajiye maka shi a gurin GPS tracking. Kana taɓa GPS tracking ɗin nan, za ga duk yanayin location ɗin da mutum ya. Sannan wajen device, device nawa ne kake zaka iya manage a lot of device. So amma for now wannan shine version one. Sai kuma wajen contact, kamar da kuke gani yanzu a gurin contact za ga duk wasu lambobi da app ɗin yayi ya kwaso maka daga can zai ajiye maka. Da farko app ɗin ya gama install, zai ɗebo daga contact ya sa maka. In wata sabuwar namba ta shiga, zai dinga updating, yana maka notification a nan alamun wannan ba ta shiga. Sai GPS tracking, sai nan activity, shi kuma duk abin da mutum ya app ɗin zai wannan zai tsaye da shi. Abin da ya sa na dafa wasu function ba sa yi, saboda na ka sa ta play mode, kuma na sauka daga internet gabaki ɗaya, messages da calls zai iya distraction ɗin wannan bidiyon. So a profile na ga gashi nan abubuwan da zai tracking device da exporting da support haka da sauransu. Zai baka information na device ɗin wayar da model ɗin yake kai, app ɗin da information da battery da wani network ne akan ta, da last lokacin da take haka da sauransu. Su duka app ɗin zai taimaka maka wajen wannan abubuwan. Notification kuma za ku gani notification ɗin da yake cikin waya. Kamar da kuke gani, wannan app ɗin ya yi scoping, ya ɗebo notification ɗin waya yanzu wannan a wannan device ɗin ne. Ba wai dole sai na same device ba. Kai as admin da kake so kai tracking ɗin waya, wannan app ɗin shine naka. Ita kuma wancan waya zaka ka tura mata wannan ne. Wannan shine user, wannan shine admin. Idan ka buɗe wayar, ka ɗora wancan app ɗin naka a cikin ta, ka ɗora wannan a cikin ta, to shikenan, baka da wani problem. Kai installing, ka bashi permission, kai login ɗin account ɗinka a wajen, to app ɗin zai fara. Shi kuma wannan shine asalin application ɗin. So wannan shine first version na application ɗin nan. So za mu ga yanayin interest ɗinku game da wannan, za ku yi tracing duk abin da na gaya muku, za ku gani game da wannan. Bari na yi muku example haka ne, connecting da internet ku gani. Yanzu ko nan misali in nuna muku notification ɗin nan. Yawa, kamar da kuke gani, ga wani recent notification wanda already app ɗin ya riga da ya yi scoping daga wani wajen ya kawo min. Wannan su ne notification da kamar da kuke gani. Na sa waya ta caji, gashi nan, gashi nan, nan ya nuna caji ya cika a wannan, gashi nan ya nuna caji ya cika nan, gashi nan ESPN sun tura min notification, gashi nan komai da komai, missing calls gasu nan, za ku ga in mutum ya missing da sauransu. Wannan na yi dan simple ne wanda ya faru. So amma recently app din yana working kamar da kuka sani. Yanzu ina connecting da internet, ina messages za ku ga suna ta zuwa min, wanda na yi prepare zan nemi device din da akwai dabuwan da ba zai yi in share nasa ba. Zan nemi device din da babu wannan, zan muku next screen record na ga yanayin interest ɗinku game da abin. So ga wanda yake so ko yake da interest a game da application din, so ba wani wannan first version ne, akwai feature da yawa wanda muna so mu dora app din. Hatta idan kana so app din ya dinga ɗauko maka screenshot din na mutum, duk wani moving da ya dinga ɗauka, so app ɗin nan zai yi. App ɗin nan yana da power, za mu bashi power wajen wannan tracking, duk inda mutum yake zai ɗauko muku. So wannan shine version nashi, first version. Da mai so za mu ga yanayin mu people da suke da interest akan shi, sai mana DM idan kana so, za yi maka tura maka information din da yanayin yadda statement din yake, ka mallaki app din da admin din.